نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 3, watan March kenan, shekara ta 2025 miladiyya, a wannan masallaci na Aga Islamic Center da yake nan Jimeta, Yola, Adamawa, don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba. A kafin mu fara, akwai gabatarwa da ya kamata na janyo hankalin 'yan uwa game da yanda rayuwa take tafiya. Idan muka duba yaushe Ramadana ta ƙare, ga wata Ramadanan ta zagayo. Wanda yake nuna mana rayuwarmu ce take tafiya, rayuwarmu ce take tafiya. Akwai wasu an yi Ramadana da su wancan Ramadanan da ta wuce shekara 1445, amma a yau babu su. Wani ma yau muka yi mai janaza, wani jiya aka yi masa janaza, gobe ma za a yi, an jima ma za a yi, ba za a tsaya ba har lokacin da duniyar za ta ƙare ga baki ɗaya. To da haka ban sani ba ko ni ko kai ko ke ko wancan ko wancan, wane ne kuma wanda zai tafi. Shi yasa ya kamata mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan rayuwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu aranta. Duk wanda ya wayi gari a cikin wannan wata na Ramadana, to wallahi Allah Maɗaukakin Sarki ya masa alkhairai masu yawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin bushara da yake yi wa sahabbansa, Allah ya ƙara yadda a gare su, yakan ce: "Atakum Ramadanu, Ramadanu ya zo muku, shahru khairin wa baraka, wata ne mai alkhairi mai albarka." Ya ce a ciki ne ake buɗe ƙofofin aljanna, a ciki ne ake kulle ƙofofin wuta, a ciki ne ake kulle shaiɗanu. Sai ya ce duk wanda Allah ya haramta masa alkhairan da suke cikin Ramadana, to Allah ya haramta masa alkhairan da suke cikin rayuwa. Za mu iya fahimta in muka koma hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi sananne da malamai suke faɗakar da mu game da ribatan wannan watan in Allah ya rayar da kai kana lafiya, na sahabban nan guda biyu da suka zo suka musulunta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikinsu aka fita da shi yaƙi, ya yi shahada, wanda dama mun san wanda ya shahada, shahada ta gaskiya, in ya cika sharuɗa to ɗan aljanna ne. Saboda ba kowa yake yin shahada ya zama ɗan aljanna ba, akwai wanda ya yi shahada amma ɗan wuta ne. Ya faru shi ma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun zo suna irga wanda aka kashe a filin yaƙi, suna cewa fulanun shahid, fulanun shahid, wane ya yi shahada. Ana kiran wani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa finnar, yana wuta. Me yasa? Ya ɗauki wani abu ɗan ƙarami na zinariya ya ɓoye kafin a raba, kamar ƙwallon dabino, kamar ƙwallon dabino ya ɗauka na zinari, wanda aka auna shi dududu bai fi gram nawa na zinari ba. Amma a yau akwai masu wawuran dukiyar jama'a ko wanda ba su san ma yadda za su yi da ita ba, har su mutu ba za su iya cinyewa ba, kuma za su yi accounting a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, za su irga. To kaga shi wannan ya ɓata masa jihadinsa ba, ya aka ce yana wuta. To wancan ya yi shahada, sai Talhatu bin Ubaidillah ya kwanta, sai ya mafarki. Sai ya mafarki ga wanda bai yi shahada ba, a tare suka musulunta, wanda bai yi shahada ba ya riga shiga aljanna akan wanda ya shahada. Hakan sai ya bashi mamaki, sai ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama washe gari, sai ce: "Ya manzon Allah, ga abin da ya faru a cikin mafarki." Manzon Allah ya ce: "Eh, haka ne, wancan zai riga shi shiga aljanna." Ya ce: "Ah, ashe ba ya yi sallar shekara ɗaya ba? Ashe ba ya yi Ramadana ba?"
Wannan yake ƙara tabbatar maka wallahi daga ran da aka ɗauki ranka, daga ranar aiki ya tsaya, sai wanda ka gabatar wanda zai bi ka na sadaqatu jariya, ko ɗa da zai dinga maka addu'a, ko ilimin da ka bari za a amfana da shi bayan baka. In ban da wa'innan, sai kuma addu'o'in 'yan uwa in sun tuna da kai su yi maka addu'a. To da haka mutum ya gina lahiran shi tun yana da lafiya kafin rashin lafiya ya zo. Sannan abu na gaba shine mu kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki koyaushe. Husnul zanni billah, mu dinga kyautata zato wa Allah Maɗaukakin sarki a cikin dukkan al'amuranmu. Kyautata zato shine malaman tauhidi suke kira arraja. Arraja shine fata da ƙaunar rahamar Allah da gafarar Allah da tausayin Allah Maɗaukakin sarki a nan duniya da gobe kiyama. Wanda Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya ambaci haka a cikin littattafansa da yawa. Yace duk wanda ya kasance raja'uhu hadiyan lahu ila ta'a, burace-burace da kake da shi yana kai ka zuwa ga aikin da'a, to burinka yana kan gaskiya, irin shi ake so. Domin har ɗan adam ya mutu ba zai iya cika burin shi ba, babu shi. Babu wani wanda zaka ce gashi ya gama cika burin shi. Ko dai kana fatan burin ya zo tsufa ya zo, ko kuma mutuwa ta zo ta ɗauke ka. Ba wani ɗan adam wanda zai zo rasuwa ya ce ya cika burin shi baki ɗaya, babu shi a duniya. To da haka sai dai ka dinga kyautata wa Allah Maɗaukakin sarki zato, shine arraja, ƙauna da fatar abin da yake wurin Allah Maɗaukakin sarki na rahama. Shi yasa Ibnu Qayyim rahimahullah yake cewa duk wanda ya kasance burin shi, fatan shi yana daidai da abin da Allah da manzansa suke so, to hakika wannan yana da kyakkyawan buri, wannan yana da kyakkyawan zato ga Allah Maɗaukakin sarki. To a yau in ka ɗauko ka auna shi da burace-buracen mu, mafi yawancin burin mu duniya ne, lahirar kaɗan ne. Wanda yake da shekara 60 fa yanzu yana hangen shekara 10, shekara kaza, in ya riga ya tsara, in ya ci kansila ya gama kansila ya je ciyaman, aikin kenan fa. In ya gama ciyaman sai ya nemi dan majalisa, in ya dan majalisa ya tafi sanato, in ya yi gwamna ya tafi sanato, in ya shikenan daga ƙarshe a je shugaban ƙasa, daga shugaban ƙasa kuma shikenan ya ƙare dai burin. Ina ga daga shi ba wani, ko akwai wani? Shine ƙololuwa. To amma a lahirar kuma fa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Me aka gabatar wa gobe? Yanda kai planning wa rayuwarka ta duniya haka kai ta lahira. To shi yasa zaton mu yake munana ga Allah madaukakin sarki ko yaushe. Shi yasa a cikin zaton mu, burace buracen mu da yawa babu arraja a ciki. Ita duniyar nan da muke ganin ta gabaki ɗayanta, abin da ke ciki Allah ya yi ne saboda mu, saboda mu aka yi abin da ke duniya. Har ka gama rayuwarka ba za ka iya karar da abin da yake duniya ba. Mu ji ba ruwan da muke sha, an taɓa tashi aka ce duka duniya ruwa ya ƙare? Allah ya riga ya tsara akwai shi dama, har ka mutu ka bar shi. An taɓa cewa abinci ya ƙare? Babu. A sai dai wata ƙasa ta samu fari ba ta samu abinci ba, a tallafa mata daga wata ƙasa. Amma a duniya a ce an tashi yau ba ruwan da za a sha, babu. Ba abincin da za a ci, babu shi. To don haka Allah maɗaukin sarki ya riga ya tsara ƙasar, ya ƙaddara komai tun kafin a haife ka. To sai ya zanto abin da aka yi shi saboda mu, sai muka karkata zuwa gare shi maimakon mu yi abin da Allah ya halicce mu saboda shi, shine neman aljanna. Sai muka bar abin da Allah ya halicce mu dan shi, muka koma abin da Allah ya halicce shi saboda mu. Kako mun dawo baya kenan ai. Wancan ka bauta ma Allah ka gani, duk abin da kake buƙata zai zo maka. Yi ma Allah da'a ka gani, duk abin da kake buƙata a duniya Allah maɗaukin sarki zai baka. To da haka yana da kyau ya zanto rayuwarmu tana tafiya akan yi wa Allah maɗaukin sarki da'a. Ya ce duk wanda ya kasance burin shi yana kai shi zuwa ga barna, to wannan ko kaɗan yana da mummunan zato ga Allah. Yana tunanin in ya je lahira Allah ba zai bashi ba, bari ya samu ko ta yaya a nan duniya. Shi yake kai mutum zuwa ga sata, shi yake kai mutum zuwa ga kisa, shi yake kai mutum zuwa ga ya zalunci dan uwan shi, saboda yana ganin abin ya yi jinkirin zuwa hannun shi, to shi bari ya gaggauta abin da yake so ya zo hannunsa.
Abin da ake so mutum ya sanya wurin buri a duniya da kyautata zato ga Allah shine san abin da Allah yake so. Ka so abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Ka so abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so. Burinka na samun rahama da gafara zai tabbata. Ka ji tsoron duk abin da Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya ce ka ji tsoronsa. Da yawa a wurare da yawa ayoyin Ƙur'ani sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. To Allah da kanshi ya ce maka ka ji tsoron shi, kai ka san akwai alaman tambaya. Sannan mutum ya yi ƙoƙari wurin yin ƙoƙari wurin neman abin duniya ɗin ta hanya mai kyau. Ba ce kan mutum ya sa kaya mai kyau ba, ba ce kar ka hau mota mai kyau ba, ba ce kar ka ci abinci mai kyau ba, ba ce kar ka gina gida mai kyau ba. Duka Allah ya yi shi ne saboda kai mumini. Allah ya ce naka ne dan kai Allah ya halicce shi. To amma kar ya zanto ka bar abin da Allah ya halicce ka dan shi, shine ibada da bauta, ka koma bautar duniya. Ya kamata mu ɗan kawo misalai daga cikin magabata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma daga cikin wasu tabi'ut tabi'in na yanda suka ɗauki wannan duniyar. Na farko abin da za mu auna duniyar da ita shine hadisin Abu Huraira wanda Imamu Turmuzi ya fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man khafa adlaja, ya musalta ta kaman yanda matafiyi zai yi tafiya, kamar halin da muke ciki na tsoro. Duk wanda yake so ya yi tafiya zaka ga ya tafi da wuri-wuri saboda kar ya dare. Hanya kaza ana tara mutane, hanya kaza ana sata, hanya kaza ana sace mutane. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man khafa, duk wanda yake tsoro da gaske yana tsoro, amma manzon Allah yana nufin tsoron Allah, adlaja sai sammako. Ana sallar asuba kaga sai ya kama hanyar inda zai tafi. Waman adlaja balagha manzila, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sammako zai kai masaukinsa, zai kai inda yake so ya kai. Sai ce ala inna sil'atallahi ghaliyatun, ku saurara lallai hajar Allah Maɗaukakin sarki, kayan siyarwa na Allah Maɗaukakin sarki yana da tsada. Ala inna sil'atallahi aljanna, ce ku saurara kayan siyarwar Allah Maɗaukakin sarki, hajar Allah Maɗaukakin sarki ita ce aljanna. Kenan idan kana son aljanna kana tsoron wuta, tun kana da rai kake shiri ai. In za ka yi noma ana shiri ne tun rani, ba sai damuna ta zo ba. Ko a rayuwarmu zahiri waƙi'iyyan haka yake, ko a aikace in za ka yi noma za ka yi shiri ne tun rani ake shiri, ko ba sai damunar ta zo sannan ka yi shiri ba. Shi yasa ba sai mutuwa ta zo ba za ka nemi tubar Allah Maɗaukakin sarki, ba sai mutuwa ta zo ba za ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To wannan hadisin shine da sauran ire-irensu suna da yawa, shi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ɗauka. Shi yasa aka samu a cikin rayuwarsu ta yi albarka. Duniyar na bunsu suna guje mata, mu kuma duniyar tana gudu muna binta. Me yasa aka samu haka? Saboda imani ya yi ƙaranci, tsoron Allah ya yi ƙaranci, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaranci, son zuciya ya mana yawa. Mun fi so mu dinga gabatar da abin da zuciyarmu da ranmu suke so akan abin da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa suke so. Da haka sahabbai suka zanto koyaushe suna cikin aiki. Cewa da aka yi an ba su aljanna, Allah ya yarda da su, bai shagaltar da su ba. Kenan me ake nuna maka? Kaga su lahira aka ba su, amma duniyar bata shagaltar da su ba. To kar ka yadda a baka duniya, duniyar ta shagaltar da kai. Ba fa lahira aka baka ba, duniya aka baka. Dukiya da mulki da sarauta duka za su tafi. Kar ka manta fa ka zo ba komai ne fa, ka zo babu komai. A haka ka zo a dunkule hannunka, haka ka faɗo a dunkule, babu komai a ciki, zero, haka ka zo. Toron da ka mutu fa ya hannu yake yi? Haka yake, ba abin da za ka tafi da shi kenan. Alamar ka zo a haka, duk abin da za ka samu Allah ne ya baka. In za ka tafi kuma haka hannunka zai yi, ba abin da za ka tafi da shi. Me kake nunawa kenan?
Ya Allah, kamar yadda na zo ba komai, abin da na samu na dukiya da kaza da 'ya'ya da mata duka na ba su a nan. To ta yaya za ka bari duniya ta ruɗe ka har mutuwa ta zo ta tafi da kai? Mu diba rayuwar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. In kuɗi ne, a cikin sahabbai ana lissafa shi daga cikin masu dukiya, wanda babu wanda ya kai shi kashe ma addini dukiyarsa. Abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayoyi sun sauka a kan shi, amma hakan bai sa duniyar ta ruɗe shi ba, ya ɗauke ta ba komai ba. Kuma haka bai sa ya daina tsoron lahira ba, wai dan shi abokin Annabi ne, shi sirikin Annabi ne, Allah ya ambaci ayoyi a kansa a cikin Ƙur'ani, duk hakan bai sa ya bar lahirar shi ya dawo duniyar ba. A'a, har yanzu dai lahirar ake tara mawa ba duniya ba. Wata rana yake cewa wadittu anni sha'ratun fi jambi al-mu'min. A wata ruwa ya ce fi jambi sha'ril mu'min. Yace wallahi kullum in na zauna ina tunanin wuta da aljanna, sai in yi fata in yi burin dama ni gashi ne guda ɗaya a cikin jikin wani muminin da Allah zai kai shi aljanna kai tsaye. Yana da cikin mutane 10 fa da aka yi ma bushara aljanna, shine na farko. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman, Ali, duka su Abdurrahman bin Auf, duk ga su nan, su Zubair bin Awwam, duka wannan asharul mubashshiruna bil janna. Yana ciki fa, yana cikin wanda ayoyi suka zo Allah ya kira shi mai gaskiya ne, wallazi ja'a bis sidqi wa saddaqa bihi, ya samu sunan as-siddiq. Yana cikin fa wanda Allah ya ce inda duk duniyan nan za su haɗu don su saka ma Abubakar abin da ya yi ma musulunci, ba za su iya ba, ba za su iya ba. To amma hakan yake cewa dama in yana tunanin wuta da aljanna sai ce dama ni wani gashi ne guda ɗaya a cikin muminin da zai shiga aljanna. To wannan me yake nuna mana? Ba su ɗauki duniyar da komai ba. Duniyar da Allah ya ba su bai hana su tunanin lahira ba. Inda za mu zama haka, da rayuwa ta yi kyau, da babu zalunci, da komai ya tafi daidai, da masu mulki za su yi mulki a cikin aminci, mabiya za su zauna a cikin zaman lafiya, babu tsoro, babu fargaba, babu tashin hankali. Wannan Imamu Ahmad ya kawo shi a cikin littafin shi da ake kira Az-Zuhud, da yana lissafo masu zuhudu. Mu koma wurin Umar radiyallahu an. Duk lokacin da ya karanta suratul Tur, in ya zo wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna azaba rabbika lawaqi, aya ta 7 cikin suratul Tur, sai yayi rashin lafiya. Duk sanda Sayyidina Umar ya karanta wannan ayar cewa inna azaba rabbika lawaqi, tabbas lalle azabar Ubangijinka tana nan kuma za ta zo kuma mai afkuwa ce. To wallahi Sayyidina Umar sai ya ta kuka, ya ta kuka, har sai an je ana gaida shi a gida kamar mara lafiya. Mu ji ba Sayyidina Umar, wanda shi ma ayoyi suka sauka a kansa, ya ce ma manzon Allah dama a yi kaza, sai Allah ya saukar da aya ya ce to a yi. Wurare da yawa a cikin Alkur'ani. Amma dukkan wannan bai ɗauke hankalin shi daga tsoron abin da yake na wurin Allah na azaba ba. Haka idan muka koma wurin Usman, Sayyidina Usman duk lokacin da ya wuce makabarta, ya wuce kabari, sai ya tsaya, sai ya yi kuka, sai ya yi kuka. Ya ce da Allah Maɗaukakin sarki zai ɗora ni akan siraɗi, ga wuta ga aljanna, ya ce ban san ina ne makomata ba, ya ce da na yi fata da burin Allah ya mai da ni toka, arrama toka. To kaga dukkan wannan yana nuna mana su duniyan nan ba su ɗauke ta da komai ba. Mu ko yanzu mutuwa da an yi ta, an yi sallan jana'iza, an kai makabarta, an birne, shi kenan an manta, an manta. Za a dawo ana labari tun a makabartar ma, tun a makabartar za ka ga an kira mutum ana birne mamaci, za a kira shi a waya, kaya kaza za a siya, kwangila kaza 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 kaza, kuma ba zai sai amsa fa. Abun mamaki wallahi, a makabarta ana binne wani, bai san shi kila shi ne na kusa da shi ma, shi ne makwabcin shi nan gaba.
To amma Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, Usman bin Affan, wanda mala'iku suke jin kunyarsa, ɗaya daga cikin 'yan aljanna, amma in ya wuce kabari yana zubar da hawaye, ya ce ban san ina ne makomata ba. Haka in muka koma wurin Abu Darda, Abu Darda yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda mutumin Madina ne. Wata rana wanda sahabin da aka haɗa su 'yan uwantaka ya zo masa ziyara a gida, sai ya tadda matarsa ga ta nan ba ta yi kwalliya ba, ga gidan kaca-kaca. Sai ya ce mata, me ya samu ɗan uwana ne? Sai ce, akhuka laisa lahu haja, ai dan uwanka baya da wata buƙata a gare ni, shi yasa ban damu da in yi kwalliya ba, ban damu da in gyara gida ba. Shine sai ya ce to a yau a nan zan kwana. Abu Darda kullun sallah, azumi, da ya tashi zai yi sallah sai ce a yanzu ba lokacin sallah ba ne, ko ma ka kwanta, lokacin bacci ne. In ya tashi sai ce koma, ce a to yanzu lokacin iyalinka ne, a to yanzu tashi kai sallah. Ya tsara masa yadda zai tafiyar da rayuwarsa. To me ya kai shi yin haka? Duka fa yana gudun duniya ne, baya so wani abu ya shagaltar da shi na rayuwar duniya, baya so iyalansa su shagaltar da shi. To shi yasa amma sai aka saita masa yadda zai yi rayuwar. Ba ce mutum ya bar iyalansa ba, akwai haƙƙi. Wanda zai zo ma ziyara wurinka yana da haƙƙi, ‘ya'yanka suna da haƙƙi a kanka, idanka ma yana da haƙƙi a kanka, za ka yi bacci, sannan Allah Maɗaukakin sarki yana da haƙƙi a kanka. Shine da suka tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yake gaya mishi haƙƙoƙin da suke kansa, sai ya ce fa'ati kulla dhi haqqin haqqa, kowane ma'abocin haƙƙi ka bashi haƙƙin shi. In aka yi haka sai a zauna lafiya. To Abu Darda yana daga cikin wa'inda suke masu gudun duniya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka in muka duba Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i tabi'u tabi'in ne, shine ɗan ƙarami daga cikin wa'innan manyan mazhabobin da suka shahara guda huɗu, wanda mun sha faɗa mazhabobin suna da yawa. To amma Imamu Shafi'i shine ƙaramin su. Shekarar da Abu Hanifa ya rasu ma, shekarar ne aka haifi Imamu Shafi'i. Kaga ya girme shi nesa ba kusa ba. Shekarar da Abu Hanifa ya rasu kamar shekarar ne aka haifi Imamu Shafi'i. Wanda ke wasu suka ce kuma Imam Ahmad bin Hanbal shine ɗan ƙaramin cikinsu. To Imamu Shafi'i akwai ɗaya daga cikin manyan ɗalibansa, wata rana ya shigo wurin shi don ya gaida sa, yana cikin gargara na rashin lafiya na rasuwarsa. Da ya zo sai ce mai kaifa asbahta ya Aba Abdallah? Ya ce ya kawayi gari ya kai Abu Abdallah? Imamu Shafi'i sai ya ce asbahtu min ad-dunya rahila, na wayi gari a yau game da duniya ina mai barinta, zan bar wannan duniyar da kake gani. Ya ce walil ikhwani mufariqa, yan uwa kuma zan rabu da su har abada, zan bar su. Ya ce wali su'i amali mulaqiya. Imamu Shafi'i fa, wanda babu wani karatu da za ka yi sai ka ji an ce Imamu Shafi'i. Ka ji ba manya-manyan littattafai, Imamu Shafi'i shi ya fara kirkiro ilimin usulul fiqh. Irin aikin da ya ma musulunci. Imamu Shafi'i fa da ya zo wurin Imamu Malik karatu, bai samu ganin Imamu Malik ba, sai ya tambaya ya ce da Allah a bashi Muwaɗɗa. Da aka bashi Muwaɗɗa, kafin washe gari su haɗu da Imamu Malik ya haddace Muwaɗɗa Malik. Da suka haɗu da Imamu washe gari ya samu ya ga Imamu Malik, suka tattauna da Imamu Malik, ya ce shi ɗalibi ne an turo shi, ga wasiƙa an bashi ya zo wurin Imamu Malik don ya koyi karatu a Madina. Sai Imamu Malik ya ce e ga littafin Muwaɗɗa. Sai ya ce ai ya haddace shi tun jiya da daddare da ya zo ba aka bashi littafin, ya kalla ya haddace Muwaɗɗa. To ka ji ba irin wannan bawan Allah, amma shine da ya zo mutuwa yake cewa wali su'i amali mulaqiya, zan je in haɗu da mummunan aikin da na aikata a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce wali ka'sil maniyyati shariba, sannan raɗaɗin nan na mutuwa zan sha shi, kofin nan da yake cike da raɗaɗi na mutuwa zan sha a yau. Kenan a ranar yake fatan cewa ƙila ya bar duniya a ranar.
Yace wa alallahi ta'ala warida, game da Allah Maɗaukakin sarki kuma nike mai komawa zuwa gare shi. Yace wala adari, ban sani ba, a ruhi tasiru ila aljanna, ran nan nawa in mala'ikan mutuwa ya cire ran zai tafi aljanna? Yace am ilan nari, ko a'a zai tafi wuta ne? Yace in aljanna ne fa uhanni'uha, sai in yi congratulating raina, in ma raina murna, in ce raina ina taya ki murna zaki je aljanna. Yace am ilan nari fa u'azziha, ya ce a'a ko kuma wuta raina zai tafi, in yi condolin raina, in ma raina ta'aziyya, saboda babu rayuwa a cikin wuta. La yamutu fiha wala Yahya, babu rayuwa babu mutuwa a cikin wuta, azaba ce kawai. Summa an sha ya kul, sai ya zubo wasu baitoci Imamu Shafi'i wanda akwai abubuwan hikima da lura a cikinsu suna da yawa, shi yasa na tsakuro mana daga cikin nasihar da ya kamata mu gabatar a yau. Ya ce walamma qasa qalbi, ya ce yayin da zuciyata ta ƙeƙashe, wadaqat mazahibi, sannan matafiyata ta samu kunci, ja'altu raja'i nahwa afwika, sai na sanya fata na. To shi yasa muka ce husnul zain. Sai Allah ya ce Allah na sanya fata na a gare ka da kyakkyawan tunani da kyakkyawan zato ga Allah Maɗaukakin sarki, sullaman ya zanto mun tsani zuwa ga zai abin da zai kai ni rahamarka. To shi yasa nace kullum mu dinga kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki, mu dinga fatar abin da yake wurin Allah Maɗaukakin sarki na rahama da gafara da jin ƙai. A ɗaya gefen kuma muna tsoron azabar Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce ta'azama zambi falamma qarintuhu, zunubaina sun yi girma ya Allah, amma yayin da na haɗa su na gwada su da mene, bi afwika rabbi, na gwada su da afuwarka ya kai Ubangiji. Ya ce kana afwuka a'zaman, sai na ga afuwarka ya fi zunubaina girma ya Ubangiji. Ya ce famaziltu, ban gushe ba, ko famazilta, baka gushe ba ya Ubangiji, za afwin aniz zambi lam tazal, kai ne ma'abocin gafara ga zunubai kuma baka gushe ba kana gafara. Ya ce tajudu wa ta'fu, ya Allah kai kake ba da kyauta, mutum ya saba maka ya maka shirka kuma ka bashi abin da kake so, shine tajudu. Ya Ubangiji kai kake ba da kyauta, kaga mutum yayi shirka kuma Allah ya bashi abin da yake so, ya aikata zunubai kaba'irai, ya sha giya, ya yi caca, ya yi zina, ya yi duk abin da yake so, ya ƙi yin azumi, ya ƙi yin sallah, ya ƙi yin hajji, yana da abin da zai je hajji, ya ƙi ba da zakka, yana da abin da zai ba da zakka, amma kaga Allah yana bashi duk abin da yake so. In mulki ne sai kaga Allah ya bashi, in dukiya ce kaga Allah ya bashi, duk abin da yake fata sai Allah ya bashi. Wa ta'afu, kuma ya Allah kana yin afuwa. Me yasa Allah yake yin haka? Minnatan wa takrima, kyauta ce ta Allah Maɗaukakin sarki kawai da girmamawa ga ɗan adam. In Allah ya ga dama kana bin sa, kana azumi, kana zakka, kana hajji, kana komai, kana kiyaye salloli, amma kai ta fatan wani abu sai Allah ya hana ka, saboda ba alkhairi ba ne a tare da kai. Wanda yake sabo yake duk abin da ya ga dama kuma sai kaga Allah ya bashi. To duka wannan jarabawa ce Allah Maɗaukakin sarki yake mana, ya ga waye zai kyautata ma Allah zato. So da yawa in mutum ya ga yana neman abu Allah Maɗaukakin sarki ya hana shi, sai ya munanta ma Allah zato, shine sai ya tsammanin cewa Allah baya son shi. To kuma ba haka ba ne. Wanda kaga Allah yana bashi kuma ko yana sabo sai kai tsammanin cewa Allah yana son shi, ba haka al'amarin yake ba. Allah yana bayarwa ne minnatan wa takriman, sannan Allah yana afuwa ne minnatan wa takriman, ba dan an tilasta Allah Maɗaukakin sarki ba. To sai Imamu Shafi'i ya jero wannan baitukan abin da yake nuna mana cewa mu kyautata zato zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Zunubanmu mu dinga tunaninsu, muna tsoron haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki. Abin da ke wurin Allah na gafara da afuwa da rahama da jin kai da karamci, mu dinga fatansa a koyaushe a rayuwarmu. A wannan ita ce a nasiha ta farko wanda ya kamata mu bi, kuma ba za mu samu wannan ba dole sai mutum ya daina bin son zuciyarsa da son ransa. Shine za ka samu jin daɗin zama a duniya. Sai ka mai da komai ba komai ba, sai ka juya Zuwa ga abin da Allah ya halicce ka dan shi, ka bar abin da Allah ya halicce shi dan kai, sannan rayuwa za ta yi kyau. In dai ba haka muka yi ba, to ba za mu samu balance a rayuwarmu ba. Sai abu na gaba shine janyo hankali game da shi kanshi watan Ramadana, a wanda wata ne da ake maimaita mana, ake nanata mana, kuma ba za mu gushe ba muna maimaitawa. Wata ne na tuba. Yana daga cikin falalan watan Ramadana, daga jiya da aka ga wata Allah yake yanta wasu bayin da sun cancanci su shiga wuta, amma Allah yake yanta su su shiga aljanna. To don haka na ga ya dace mu ƙara maimaita abubuwan da muka faɗa a huɗuba na hikimomin yin azumi, saboda mu ƙara zage damtse don mu ribaci wannan Ramadana ɗin. Ba mu sani ba ko ita ce Ramadanan mu ta ƙarshe. Don haka mu kyautata ta, mu yi amfani da rayuwa da numfashin nan, kar mu sakaci. Na farko, mu sani azumi ibada ce wanda mai yinta yake bayyana cewa yana fifita abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so akan abin da yake so. Azumi ne yake nuna mana wannan. Ai ɗan adam yana so ya ci abinci, yana so ya sha abin sha, yana so ya biya buƙatar sha'awar shi, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar kai haka tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, da niyyar neman kusanci zuwa gare shi. To wanda akwai imani da takawa a zuciyar shi sai kaga bai yi ba, zai iya ɓoyewa ya ci abinci ya fito ya ce mana yana azumi. Ai ba mu sani ba, tsakanin shi da Allah ne. Ibada ce, suna daga cikin ibadu wanda suke ɓoyayyu. Shi yasa shi ma Allah Maɗaukakin sarki saboda hikimarsa da falalarsa sai ya ɓoye ladan azumi, babu wanda ya san ladan azumi, babu wata aya ko wani hadisi da ya nuna ladan azumi, babu shi. Azumin tsakaninka da Allah ne, to ladar sai a gobe kiyama zaka gani. Shi yasa a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lissa'imi farhatain, mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farhatun inda fitrihi, farin ciki da murna da jin daɗi lokacin da ya kai azumin sa lafiya, yana sa ran lada ko gashi alhamdulillah an ɗauki azumi an kai lafiya. Murna da farin ciki yana cike zuciya, domin shi aikin ibada dama koyaushe yakan sa zuciyar mutum ta yi sanyi ne, yakan sa mutum ya samu natsuwa, yakan sa zuciyarka ta haskaka, yakan sa ka farin ciki da murna. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, ɗaya farin cikin kuma ba a nan ba ne. Wannan ya nuna ashe fa'idar azumi ana samunta a duniya, ana samunta a lahira. Ɗayan farin cikin kuma sai ran da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna maka ga ladan azuminka a gobe kiyama, shine za ka yi farin ciki da murna na gane cewa lallai gwara da ka tsaya kai ma Allah Maɗaukakin sarki ibada ta azumi. To azumi yana daga cikin abin da yake bayyana mana cewa bawa yana fifita abin da Allah yake so akan abin da zuciyarsa take so. Yana hana kanshi sha'awa, ya hana kanshi cin abinci, ya ji yunwa, ya ji kishi, amma saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake so haka zai zauna. Abu na gaba wanda yake da alaƙa da wannan, azumi yana training ɗinmu ne wurin yanda za mu dinga controlling zuciyarmu, yanda za mu samu nasara akan zuciyarmu da ranmu. Domin ita zuciya mafi yawancin lokuta la'ammaratun bisu, takan yi umarni da mummunan aiki. To amma me yake sa ka rinjayi zuciyar? Shine imani da tsoron Allahnka da irin aikinka da kake yi na ibada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wani bawa face a tare da shi akwai shaidani, sai dai imaninka da aikinka ya rinjayi shaidanin naka. Yake ce mana na Aisha, amma ni shaidani na ci galaba akan shi, ya musulunta. Da haka koyaushe zuciyar mutum takan fisge shi zuwa ga aikin barna, amma imani da tsoron Allah Maɗaukakin sarki da ayyukan ibada sai su fisge shi zuwa ga rinjayar wannan zuciyar tashi. To azumi yana nuna mana haka, tunda har baka ɓoye ka ci abinci ba, baka ɓoye ka biya bukatanka na sha'awa ba, baka ɓoye ka sha wani abin sha ba, wannan ya nuna ashe kana da iko akan ranka. Wannan ya nuna mana ashe bayan Ramadana inda zuciyarka za ta umurce ka da mummunan aiki za ka iya hana ta, in har ka hana ta abinci, ka hana ta abin sha. Ashe lokacin da zuciya za ta ce yi kaza, Sai kai tunanin cewa wannan abin ya saba ma Allah Maɗaukakin sarki, domin babu wani mai sabo in dai musulmi ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa wannan abin a zuciya. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa da sahabi mai daraja ya tambaye shi, ce ya manzon Allah, menene aikin da'a? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa aikin da'a, aiki nagari, shine abin da zuciyarka ta natsu da shi. Yace zunubi fa? Yace wal ithmu ma haka fi nafsik. Zunubi shine wanda yake maka kaikayi a cikin zuciya. Kaikayi shine lokacin da ka zo aikata shi sai ka samu shakku a zuciyarka, sai ka ji shakka a cikin zuciyarka duk lokacin da za ka yi abin da ba daidai ba. To amma azumi yake nuna maka, yake koyar da kai, in za ka yi kwana 29 kana yi wa Allah da'a akan barin cin abinci da barin shan abin sha, yunwa da kishi a cikin tsananin zafi, to ashe bayan Ramadana kana da ikon in zuciyarka ta umurce ka da kyakkyawan aiki ka aikata, in ta umurce ka da mummunan aiki kuma ka ji shakka a kai, ka samu cin nasara a kanta. Azumi yana koya haka. Azumi dalili ne na samun takawa. In aka ce takawa shine duk abin da zai kare ka tsakaninka da fishin Allah daga azabar Allah. Shi yasa malamai suka ce kalma na attaqwa ma'khuzatun min alwiqaya. Wiqaya kuma shine rigakafi. Me yasa ake ma mutum rigakafi? Kar cuta ta same shi. To rigakafin ka kar zunubi da sabo ya same ka ka shiga wuta shine tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah ana samun shi ne lokacin da aka yi aiki. In tsoron Allah ya samu, sai imani ya dinga karuwa, ya dinga karuwa. Lokacin da imani ya karu, sai a zama kusa da Allah. Lokacin da aka zama kusa da Allah, da an ɗaga hannu an roƙi Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya amsa. To azumi yana daga cikin ibadar da take zama ta sanya ma mutum takawa, ya ƙara imani, ya zama kusa da Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah ya cika ayar azumin ma ya ce la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu takawa. La'alla inda Allahi at-tasbit. La'alla a nan wurin a wurin Allah yana nuna tabbatarwa ne, ba ƙila ba. Asalin fassarar la'alla tsura a Larabci in ka ɗauko shi shine maybe, ƙila, eh ƙila. Amma a wurin Allah ba haka ba ne. In kai azumin ka kiyaye wajiban da Allah ya ɗora maka da sunnonin shi, wallahi zaka samu taqwa. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. In kuka yi, tabbas za ku samu tsoron Allah. Kuma a zahirance ma hakan yana nuna mana, masallacin da bai fi sahu ɗaya biyu ba za ka ga ana cikawa. Wanda suke zama a sahun gaba za ga ba su ba ne, wanda ba sa zama sun riga su zuwa. Azumi ya zo, an ɗaure shaidanu. In ka je masallacin unguwa ka dinga tafiya da dadduma dama, saboda an samu sababbin masallata, shaidan bai da walwala yanzu. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan haka. Yana daga shi yasa Ramadana makaranta ce, wata jami'a ce mai zaman kanta. To dama shaidanu ne suke rinjaye mu, to an ɗaure su. Yana daga cikin falalan watan Ramadana. Wanda baya sallah a cikin jam'i zaka ga yana jam'i, wanda baya sadaka baya kyauta zaka ga yana sadaka yana kyauta. To Allah ya ƙara tabbatar da mu akan haka. To ashe kenan wannan yake nuna mana Ramadana yana ƙara mana takawa. Abu na gaba, dalili ne da mawadaci yake gane ni'imar da Allah ya yi masa dan ya gode ma Allah. Dama ka'ida ce ta Allah, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ita ni'imar Allah duk lokacin da aka gode mata sai ta ƙaru. Duk lokacin da aka butulce ma ni'imar Allah Maɗaukakin sarki kuma sai Allah ya ɗauke ni'imar, shine inna azabi la shadid. Duka yana daga cikin abin da halinmu da ƙasanmu take ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'imomi da yawa, muka dinga butulcewa ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki, sai muka samu kanmu a halin da muke ciki. Yanzu kuma dole a dawo noman nan da aka guje mawa ba da kiwo. In muna son mu ƙara daraja to sai mun dawo dai, sai mun dawo. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya alkhairai a cikin ƙasa tun kafin ka zo, ce wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Duk wani abin da ake nema na dukiya, na abinci, na alkhairai, Allah ya kimshe shi a ƙasa. To mawadaci idan ya ɗanɗana yunwa, ya ɗanɗana kishi, ya ji raɗaɗin yunwa da kishi, sai ya gane lalle Allah ya mun ni'ima. Domin mun sha bayani, ni'imar da muka saba da ita so da yawa muna mantawa da ita. Allah ya baka ka ci abinci so uku ba ƙaramin ni'ima ba ce.
Wani so biyu yake ci, wani so ɗaya, wani ma babu. Yanda ka ji yunwan nan ta yau, to wani talakan da miskinin haka yake rayuwa. In ya fita ko ya samu ko kuma ba zai samu ba, haka zai kwana, haka zai yi haƙuri. To kaga wannan sai ya sanya ma mawadaci ya taimaka ma wanda yake talaka, kuma sai ya ƙara gode ma Allah. Godiyar Allah ta hanyar aiki, sai kuma ni'imarsa sai ta ƙara ƙaruwa. Domin ni'imar Allah an ka gode mata sai ta ƙaru ko? Ya ishe mu misali in muka koma cikin Suratul Kahfi, inda Allah maɗaukin sarki ya ba mu misalin mutanen nan guda biyu ko, wanda Allah ya ba su gona. Ce wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahum bi nakhlin waja'alna bainahuma zar'a. Allah maɗaukin sarki ce mun buga muku misalin wasu mutane guda biyu, ɗaya daga cikinsu sai muka bashi gona babba, gona mai kyau, gonaki guda biyu ma. Ya ce ga inibi ga komai, sannan muka kewaye ta da itatuwan dabino. Ya ce Allah ya ce wannan gonar da kuke gani, gonakin nan da muka basa, ba abin da ba mu tanadan masa na abin marmari wanda za a ci ba. Amma daga ƙarshe me ya faru? Sai ya dinga ɗan uwansa alfahari, yana ce mai ana ni ɗin nan da kake gani da Allah ya bani gona ɗin nan guda biyu, na fi ka daraja, na fi ka dukiya, na fi ka ‘ya'ya. Da ƙarshe ma Allah ya ce wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi. Da ya shiga gonar ya kalla ya kalla ya ga irin ni'ima, kamar yanzu ne mutum ya gina makeken gida da ake ginawa ko, ya sa komai da komai a cikin gidan, ya kalli gidan ya kalli gidan, sai zuciyar shi ta ya raya masa, kai, ai wannan gidan ba zai taba ma, ba zan taba barin gidan nan ba, har abada ina cikin gidan nan. To haka ya kalli gonarsa yana gani wannan gonar tana nan har abada. To hakan sai ya nuna masa ma kai ba wata ma kiyama da za ta tsaya, wa ma azunnu sa'ata qa'ima, in ma akwai kiyamar in na koma Allah zai bani wanda yafi wannan. Ce wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. To sai ɗayan ɗan uwan nashi da yake da gona wacce take ba babba ba, ba shi da dukiya mai yawa, sai yake masa nasiha, ce za ka butulce ka kafurce wa Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halicce ka daga ƙasa, ya halicce ka daga ɗigon mani, yana halicci babanka Annabi Adam daga ƙasa, kai kuma ya halicce ka daga ɗigon mani. Ce a kafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Yace sai dai ni Allah shine abin bauta na, ba zan wa Allah shirka ba, dan Allah ya bani dukiya ba zan masa shirka ba. Yayi ta masa nasiha, ƙarshe ce mai yiwa fa wannan gonar taka da kake gani Allah Maɗaukakin sarki zai iya turo musiba daga sama ta cinye wannan gonar. Haka ko aka yi. Allah Maɗaukakin sarki ce sai muka tura mala'ika ya kewaye gonar, cewa uhida bi thamari, mala'ika kawai ya kewaye gonar, shikenan duka 'ya'yan itatuwan suka ƙone. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, kamar mutum ya gama gida ya shiga ya alfahari a gidan, gidan ya kama da wuta ya ƙone. To haka aka yi masa, ya gama zuba dukiya a ciki, sai zo yana jujjuya hannu, ya kallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, akan abin da ya ciyar a gonar. Ya zuba miliyoyi biliyoyin kuɗi dan ya siyar ya samu riba, amma sai gonar ta ƙone. To kaga shi yasa yana da hatsari Allah ya maka ni'ima sai ka sakan kama Allah da sabo da zunubi akan wannan ni'imar, maimakon ka sakanka da godiya na ibada. To haka shi Allah Maɗaukakin sarki yake. Shi yasa ya ce in kuka gode sai in ƙara muku, in kuka butulce azabata tana da tsanani. To don haka mawadaci sai ya gane Allah ya masa ni'ima, baya cikin yunwa, yana cin abinci sau uku, ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so. Sannan kuma azumi yana ƙara lafiya, saboda an rage cin abinci. Yawanta cin abinci yakan haifar da cututtuka. Su kansu abubuwan da Allah ya sanya a cikin cikinka wanda suke narkar da abincin, su ma sun huta yanzu. Da haka sai kaga mutum ya samu lafiya. Sannan azumi yana koyar da mutum haƙuri guda uku. Haƙuri kala uku ne: yin haƙuri akan yi wa Allah ɗa'a, yin haƙuri akan barin saɓo, yin haƙuri akan ƙaddarar Allah mai raɗaɗi. Wannan shine nau'ukan haƙuri guda uku: as-sabru ala ta'atillah, as-sabru anil ma'siya, as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima. To wannan duka haƙuri yana koya mana. Kaga zaka ji yunwa ko zaka ji kishi, kuma ka yi haƙuri.
Kaga wannan kaddaran Allah, haka Allah ya kaddara. Ya ce kar ka ci abinci daga fitowar rana har zuwa faduwanta, daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana, afwan. Haka zaka zauna a cikin raɗaɗi kuma ka yi haƙuri da kaddaran nan da Allah ya kaddara maka cewa azumi ne sunan shi, kuma rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Kaga wannan kaddara ce mai raɗaɗi. Sannan ya koya maka haƙuri akan yi wa Allah da'a, daurewa da yunwar da haƙurin da ka yi kama Allah da'a. Shi haka yake so. Allah ya ce kar ka ci abinci, ga lokacin da Allah yake so ka ci abinci: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Lokacin ne Allah yake so ka ci abinci. Sannan zai nuna maka yin haƙuri daga saɓon Allah. Inda ka ga dama sai ka ɓoye ka ci abinci, Allah ne yake kallon ka kawai, amma sai baka yi haka ba, ka yi haƙuri baka saɓa wa Allah ba. To kaga duka nau'ukan haƙuri sun tattaru a cikin azumi. Sannan azumi wani hanya ne, wata hanya ce ita azumi, manhajin ra'i, wani tafarki ne wanda yake mai kyawun gaske, litaghyiril insan, wanda yake canza rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya, kuma ya sanya maka ɗabi'u kyawawa. Da baka damu da karatun Alƙur'ani ba, yanzu Ramadana ta zo, watan Alƙur'ani ne, kana karatun Alƙur'ani, salloli a cikin jam'i, ba da kyaututtuka da sadaka, kiyaye sallolin gabaki ɗaya akan lokuta. To duka wannan Ramadana yana koya maka tausayi, zuwa wurin karatu. Sannan Ramadana daga ƙarshe yana koya mana kula da lokaci da tsara rayuwa: lokacin sahur, lokacin zuwa tafsir, lokacin buɗe baki, lokacin tarawihi, lokacin tahajjudi. Zaka ce lokacin sahur yayi, lokacin daina sahur yayi, lokacin buɗe baki yayi. Kaga ya alakanta ka da lokaci don kai sakaci da rayuwarka. To wannan ita ce nasiha da muke ɗauke da ita a wannan rana na 1 ga watan Ramadan, wanda muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace, ya sanya mu a cikin wanda za su azumci wannan wata na Ramadana suna masu imani da neman lada a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin wa'inda za ka yi magafara da rahama da kuma ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna. Allah, muna roƙonka duk kurakurai da muka aikata, Allah Maɗaukakin Sarki ka yafe mana su. Allah ka sa mun shiga cikin Ramadana muna tsaftatattu, tsarkakakku daga zunubai. Bukatunmu na alkhairi, ya Allah, ka biya mana, kafi mu sanin su. Allah, muna roƙonka duk wani bawa naka da yake maka sujada yana da buƙata ta musamman, Allah Maɗaukakin Sarki ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Ya Allah, duk wani mai buƙata na sharri, Allah ka canza masa, ka maye masa da alkhairi. Ƙasar mu, ya Allah, ka zaunar da ita lafiya. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka sauƙaƙa mana halin rayuwa. Alhamdulillah, ana ta ganin abubuwa na ta yin sauƙi. Wannan yake nuna mana mu ƙara dagewa da addu'a. Allah yana kusa da mu, kuma gashi mun shiga watan addu'a. Yanda abubuwa suke sauƙaƙa, Allah Maɗaukin Sarki ka ƙara sauƙaƙa mana, mu kuma ka ba mu ikon yi maka da'a da biyayya. Ya Allah, muna roƙonka shugabanninmu, Allah ya musu jagora, Allah ya taɓa zukatansu, ya ba su ikon tausaya mana ƙasa da su, ya ba su ikon yin abin da al'umma za su amfana da shi. Allah, muna roƙonka masu tada fitintunu na sace-sacen mutane da kashe-kashe, Allah ka shiryar da su in masu shiryuwa ne. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai ka halice su, kafi mu sanin yadda za ka yi da su. Ya Allah, ka yi mana maganin su. Ana ta nuna min ma lokaci yayi. Kar a manta muna cikin Suratul Ankabut ne, kuma in ban manta ba mun tsaya aya ta 59, wanda Suratul Ankabut a cikin jorin surori in ka irgo daga Fatiha ita ce sura ta 29, kuma tana da ayoyi 69. To ina ga mun tsaya a aya ta 59 a wancan Ramadana ta gabata. In Allah ya kai mu gobe, in Allah yadda za mu tashi akan wa'innan ko wannan aya mai albarka zuwa abin da ya sauƙaƙa kafin ainihin lokaci ya yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace, Allah ya mana jagora, Allah ya tabbatar da mu akan yi masa ibada da yi masa da'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.